To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar kullum dai, kamar da aka saba, Aliyu Muhammad nake kawo muku wannan shiri a wannan lokaci yau Asabar. Gani tare da Alhassan Ogan Ɓoye a garin Maraban Nyanya, gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Yau muna 3 ga watan 1 na sabuwar shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Ga Alhassan Ogan Ɓoye ya shigo Maraban Nyanya domin fafata dambensa da Manu Shagon Garkuwan Cindo a wannan gidan dambe, kuma a gobe Ladi, wanda ya daidai da 4 ga watan 1 na sabuwar shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Alhassan, ka gaida 'yan kallo, 'yan kallo sun cewa ka shigo Maraba.
So, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Musamman faɗin Najeriya gaba ɗaya. Ina kuwa fatan alkhairi, ban ƙyale kowa ba, ni ne naku Alhassan Ogan Ɓoye.
Suna ganin ka suka ce yanzu fa.
Suna gani na?
Wallahi suna ganin.
To, sannan kuma ina ganin na dudduba comment masu taya mu da addu'a sabuwar shekarar nan, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, ina godiya, Allah ya sa mun shiga da sa'a. Alkhairin da mu samu na ciki ba na wancan shekaran, Allah ya haɗa mu da shi. Sharrin kuma da za mu tarar na wannan shekaran, Allah ka nesanta mu da shi. Muna godiya sosai.
Wai wannan maliyan ne ko mene?
Wannan kinkin ke.
Kinkin ne?
Kinkin ba.
Eh, me kinkin ne?
Wannan in ka ga sa shi a kanka zaka ɗan dinga tunani, zaka tunanin rayuwa zai ɗan sa ma wani ilimi.
To ko ko ni ma Ko ni ma za a samu ne kinkin ɗin nan.
Wannan kinkin ne, nazari zai sa ka.
Alhassan, eh, na san dai Manu, ka san Manu, Manu ya san ka. Ko ban faɗa ba, na san kuna 1-0 ko? Haka ne?
Eh.
Kamar yadda ya faɗa. Na san bai ƙarya ba ai. Manu baya ƙarya kisa.
To me ƙaryan kisa kuma?
To, eh, gashi gobe za ku sake fafata dambe na kuɗi a wannan gidan damben. Ya kake kallon damben nan kam? Wanda mutane suna ta cewa tun a wancan satin da kuka yi dambe da Manu ya kamata a ce ka kama Manu. Amma wasu suna cewa wai ɗaga Manu ƙafa kai. Wasu kuma suna cewa a'a, kisan ne bata zo ba. Amma yanzu a ji daga bakin ka, ɗaga man ƙafan kai.
A'a. Ai duk wanda ka gani muna dambe da shi. Ni dambe gaskiya, ni ko ni dai ake yin dambe da ni, in dai har na ga jini na zuba a jikina. To amma ka san akwai yanayi, akwai wani yanayi in ka shiga kana ganin jinin, amma abin ya shiga ranka kana son ka yi, dole ba za ka haƙura ba sai ka yi. Muna wasa da shi, abokin neman abinci na ne, ya yi rauni, ko ba haka ba? To ka ga da ya rauni, ko ni ba zan so a ce ya ci gaba da yin damben nan a haka ba, tunda dai ba faɗa muke yi da shi ba.
Haka take.
Kisa ne, mun daɗe muna yi, mun yi dambe ta kai bakwai da shi kafin Allah ya ɗaura ni akan shi na buge shi. To kaga komai lokaci ne, a hankali in Allah ya yarda ko ya rama ko in ƙara mai. Ni ba wani ɗaga mai ƙafan da na yi ba, kawai zuwa ne bata zo ba, Allah ne bai yi zan buge shi ba. Ni kawai abin da na sani kenan.
Alhassan, ka ɗan kwana biyu a jihar Nasarawa inda aka maka ajo, kuma ka ɗan je gida. Gashi an shigo sabuwar shekara.
Allah ya sa mun shiga da sa'a.
Wasu wai suna cewa Alhassan, akwai wani albishir da za ka yi wa 'yan kallo a wannan sabuwar shekarar? Ka san wai masu karin magana suna cewa wai sabon shekara sabon dambe.
Sabon walwala ba?
Eh.
To ai ba wai ka san komai Allah ke yi. Kawai mu addu'an nan dai da ake mana. Ni roƙon da nake shine za a ci gaba da mana. Wannan addu'an da kaga ana yi, ana Allah ya ba da sa'a, Allah ya kare sharrin ƙarfe, sharrin mutum, Allah ya kare. Saboda ka san mutum ɗan adam shege ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Ko ba haka ba?
Mu tare ki wace goma ba.
To ba mu da wani abu wanda mu za mu ci riban shi a wajen su in ba wannan addu'an ba. Ko ba haka ba? Da wanda zai zo ya ɗauki 200 ya baka, da wanda zai ce ma Allah ya kiyaye, wanne ya fi? Wanda zai ce ma Allah ya kiyaye, shi ma wancan ɗin zai ce ma Allah ya kiyaye, ya baka kuɗi dan yana son ka. Kuma wannan soyayya ne ta san ya sa ya baka. Ko ba haka ba? Amma duk da haka wanda zai ce ma Allah ya kiyaye, yanzu ka gani shi ma masoyinka ne.
Shi ma masoyinka.
Da wanda zai ɗau kuɗi ya baka, kaga duk ɗaya. Duk the same thing, duk masoyinka ne. Ko ba haka ba?
Alhassan, An ji mutane ina jin wai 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 wai, amma yanzu zan so in ji daga bakin ka, kuma 'yan kallo masu daga bakin ka. Wai mutane suna cewa wai ka ce ko kuma kana cewa ko an ji kana faɗa cewa kai ba da Manu ka so a sama damben nan ba. Ka so a ce an haɗa ka da Sangon na Bahagon Alkawoji ko kuma Bahagon Alkawajin kansa. Me gaskiya wannan batu?
To ai ni ka san menene? Eh, a rayuwa na ina da in ka bige ni, zan yi ƙoƙarin in ƙara yin dambe da kai. In Allah ya bani nasara a kanka, in Allah kuma bai bani ba, Allah ya yanzu ka tambaya kisa nawa Bahagon Zayyanu ya kisa wajen huɗu ya mun. Bahagon Mai Takwasara kisa nawa, kuma duk damben muke, duk a neman fansa ne ake ƙara bige.
Saboda menene? Ba ni da sa'a kan shi ma in yana rabo ya ƙara mun, in kuma ba shi da rabo rama ko kuma a tashi duro a ta yin dambe.
Yanzu idan mai zuwa ɓangaren ya sama, kana ganin a shirye kake kai dambe? Shiwa.
Shi san ka samu Yanzu ka san me yasa ma yasa na zo nan?
Eh.
Eh, saboda wannan mutumin ina ɗan yin shi. Kuma kaga kan hanya ta ce da zan tafi duk inda zani. In na taho daga gida, inda ya fi min sauri, inda zan fara isa a duk wani gari nan. Saboda daga Jos zuwa Abuja kaga ba wani
Nisa ba ne.
Me yasa na tsaya? Saboda ina da damben kuɗi a can. Da budget ɗina Katsina ne da sai muka yi magana da shi, ya ce min da Allah taimaka mai. Ajan ba shi ya kiran mu ne, ajan Baba
Labaran.
Ce min da Allah in zo in mai. Shi ma wannan ɗin sai ya mai mun magana in mai. Sannan kuma zan miƙa saƙona masa, don Allah ka yi haƙuri. In Allah ya yarda muna nan tafe. Bijahi Rasulillahi. Ka yi haƙuri. Ka san ya za ba yadda za ka yi. Allah ne ya haɗa ka da 'ya'ya taƙadararru, kai kuma babba ne. Ko ba haka ba? Sannan kuma ka san ga ciyaman. Can ma ni laifuka ne da ni, na san ina da su da yawa. Amma ya za a yi haka ne, a yi haƙuri. Lamarin duniya dama dole sai haƙuri. Haka za a yi haƙuri da mu.
Haka ne.
Mu 'ya'yansu ne. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, Gaskiya ne. Alhassan, akwai wani abun da za a iya cewa ya ba da mamaki a lokaci guda, a rana guda. Shine dambenka da Sangom da kuma damben Bahagon Alkawoje da Bahagon da Ali Kanin Bello. Bahagon Alkawoje shine mai gidan Sangom. Sai aka ga Sangom ya buge ka a jihar Katsina a ranar. Kuma a ranar Bahagon Alkawoje ya buge Ali Kanin Bello. Ya kuka ji da wannan abun?
Ya muka ji? Ba wani abu ne da na ji a raina. Ba take. Dama ita kowa ya sai lariya dole ta yi zuba, yau gare ka ne gobe da ɗan uwanka. Tun kisan da Shago Audun tun gaya mun, wane ne zan ce ya ƙara bige ni? Kaga haka ma ita wata falala ce Allah ya bani. Ko ba haka ba? Akwai fa wanda wannan ne ya san ɗan tashi ɗan damben ne, ka gane? Zai yi dambe yau ya yi kisa, gobe an bige shi, jibi ma ya yi kisa, gobe a bige shi. Amma menene kai haka ka haura wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata huɗu, wata biyar, wata shida. Baka taɓa ba. Ai ka gode wa Allah da an bige ka wai ko kisa 10 aka ma a ranan nan, to ka gode wa Allah. Su wa'yancan wanda kake bigewa ai su ma 'ya'ya ne, su ma kuma Allah ne ya yi su, kuma duk ɗaya kuke a wajen Ubangiji.
Yanzu wannan albishir za ka yi wa 'yan jihar Nasarawa gobe Ladi?
To ni albishir ɗin da zan musu, kamar yadda na suka saba ne, addu'an Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ɗaura mu a kansu, masoyan mu. Ku ci gaba da addu'a, in Allah ya yarda ita kisa zuwa take. Ba a wa Allah dole ya ta zo, wannan addu'an taku ita ce take ƙwatan mana kisa a wajen Ubangiji. Ko ba haka ba? Anan Allah zai duba zuciyanku. Hai Allah ya ba mu nasarar nan addu'an nan da kuke mana. To ba abin da zan ce musu illa su dage su ta taya mu da addu'a, Allah ya sa mu yi wasa mu tashi lafiya. In kisa ta zo kowane kowashi kowa ya rungumi ƙaddara, haka dambe take.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji daga bakin Alhassan Ogan Boye, dambe ne da wanda za a fafata gobe shi da Manu Shagon Garkuwan Cindo, kuma kamar yadda kuka ji akwai damben Ali Kanin Bello da shi Wato Bahagon Alkawoje.
Ni ai ba Manin nake jira ba. Ni garkuwar Cindon nake jira.
Garkuwan Cindo?
Ni ba Manin nake jira ba. Ni garkuwar Cindon nake jira kan shi ƙarfe ne.
Garkuwan kake jira, ka garkuwa ƙarfe ne fa.
Ai shi ƙarfe ne, amma shi ma ya san waye ni. Ni ban kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Ko ba haka ba? Ni yaro ne, na san ƙashe da shi sosai. Ƙanin shi ma za ta iya yiwuwa ya girme ni. Amma ne wasa ne ya riga ya haɗa. Lokaci ya kawo wanda dole ya yi wasa da shi.
Ya zama abokin
Ko ba haka ba? Yanzu wane ne ake tunanin bai bige ba? Ni ne bai bige ba. Ya ce yana jiran mu. Eh, ni ma ina jiran shi.
Yanzu a samu ku, in aka samu ku banda wannan satin, aka samu ku dambe da shi a wannan wani satin.
Ai ko a yau ka samu na dambe da shi, za mu yi dambe da shi.
Za a buga?
Ni I'm ready.
To ni zan ari bakin Umar Cin Salaka, na sa muku dambe na naira 300,000.
Na dubu ɗari biyar za ka sa.
Banda wannan.
Kana so amma baƙin To yayi.
To na sa na dubu ɗari. A aljihuna zan sa nan damben fa. Na 500,000, amma kuɗin gita ranar nawa ne.
Ka ga ciyaman ɓanɓarewa ko za ku ƙarasa wannan da shi.
To masu kallo, ku biyo mu gobe Ladi domin kallon yadda za a fafata wannan yaƙi tsakanin Sarki da Bahagon Alkawaje, kuma tsakanin Ogan Ɓoye da duk sun ce dai suna ganin sa, da kuma Manu Shagon Garkwancin da ya ce dai mai gidan Manun yake jira, wato Garkwancin da kenan. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ogan Ɓoye, kai musu sallama.
To iyayenmu, ina muku fatan alkhairi da abokananmu da kuma yayinmu, dan duk masu kallon mu da yayinmu ne da ƙannenmu da abokananmu da kuma Iyayenmu duk su ne suke zuwa su kallon mu, harkar soyayya ta kawo su. To don muna godiya, muna muku fatan alkhairi da sabuwar shekara. Allah ya sa mun shiga da sa'a, Allah ya ba mu abin da muke nema na alkhairi, na tsiya kuma Allah kai ya kawo mana shi. Mun gode, mun gode.
Kuɗin 500 biyar ina dai ta gate wanda in na haɗa wasa. Ina nan a saman floor, duk wanda ya gama kallo ya zo ya ban 500 ita.
Duk Yawwa, to kun ji.
Ya musu.
Ya haɗa shi, ya haɗa muku wasa fa, ba ɓaɓɓarewa haɗa wasa ba.
Yawwa, ya zo
In kun biya 2000 a can, to shi ma da 500 Akwai 500, akwai 2000 gate, akwai kuma 500 ɗin kuma ta ciki, yawwa, da za a ba limami.
Ina saman floor na ɗaukar wasa. Yawwa, akwai ta
To yayi, bis salam, muna godiya sosai.
Assalamu alaikum.